Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wani bawan Allah ya turo tambaya daga Legas, yana tambaya cewa malam, naji an ce a saki akwai sakin sunna, akwai sakin bida'a. To menene sakin sunna ko menene sakin bida'a? To amsan tambaya ka shine, malamai sun kasa saki kashi-kashi. Akwai sakin sunna, akwai sakin bida'a, kamar yadda ka tambaya. Abinda ake kira sakin sunna shine sakin da aka bi ƙa'idodi, aka bi sharuɗa, aka bi dokoki da Allah ya shimfiɗa a cikin Alƙur'ani, wanda Annabi ya shimfiɗa a cikin hadisai, aka yi sakin akan ƙa'ida. Sakin bid'a kuma shine sakin da aka saɓawa doka ko ƙa'ida ko sharaɗi da Allah ta'ala ya shimfiɗa a cikin Alƙur'ani ko a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yin sakin. To ya ake tantance sakin bid'a da sakin sunna? To malamai sun kasa saki zuwa kashi 10. Suka ce akwai guda biyu su ake kira sakin sunna, akwai guda huɗu shi ake kira sakin bid'a, akwai guda huɗu kuma sakin da ba na bid'a ba ne, ba na sunna ba ne. Biyun farko waɗanda ake kira sakin sunna, idan mutum zai saki matarsa bayan duk an bi hanyoyin sulhu da maslaha duk ta ƙiyiwa, kuma an tabbatar rabuwar shi yafi, to kakka sake ta har sai ta yi jinin al'ada ta gama, ta yi tsarki, ta yi wanka, da sharaɗi uku. Ta yi jinin al'ada ta gama ya ɗauke, ta yi wanka, ta yi tsarki, to kakka yi mu'amala aure da ita sai ka sake ta. In ka sake ta a wannan lokaci, to jinin al'adan da zai zo na gaba shine jininta na farko, wanda zai zo na gaba shine na biyu, wanda zai zo na gaba shine na uku. Daga nan ta gama idda, in baka mai da ita ba sai ta tafi ta je ta yi aure. Wannan shi ake kira sakin sunna. Na biyu kuma shine sakin mace a lokacin da take da ciki. Ya kamata mutane su dinga tausaya wa mata. Bai kamata ka saki mace tana da ciki ba. In ko ka saki da mace da ciki sai ka ɗanɗana kuɗarka, domin dai sai ta ci gaba da zama a gidanka har sai ta haihu, sai ka ci gaba da ɗaukan nauyinta har ta shayar, kuma sai ka biya ta kuɗin shayarwar, sai kuma ka ci gaba da ɗaukan nauyin yaron nan har a gama renansa, sannan sai ka ci gaba ɗaukan nauyinsa har a gama tarbiyyarsa. Waɗannan matakai guda huɗu sai ka yi su duka, da cinta da shanta da cinsa da shansa da suturarta da suturarsa da maganinta da maganinsa, har sai ta gama maka waɗannan muhimman aiki guda huɗu: renon ciki har a haihu, shayarwa har zuwa mafi tsawon wata 24. Sannan kuma na uku, in an gama shayarwa ba ɗaukan ɗanka za a baka ba, sai kuma abin da ake kira hadana. Hadana ɗin nan kuma zai kai aƙalla shekara, sai ya kai shekara 7 ana renansa. In aka gama reno ya fara wayo, sai kuma magana tarbiyya har tsawon shekara, sai ya kai shekara 18, ko ta kai shekara 18 ta yi aure, ko kafin nan ta yi aure an tare da ita, sannan ne nauyi ya dawo kanka. Amma yana kan mahaifiyarta, kai za ka ci kuma gaba da ɗaukan nauyi, ita kuma ta ci gaba da reno da tarbiyya. To wannan shine wato saki guda biyu: sakin mace ta yi tsarki, ta yi jini, ta yi tsarki, ba a sadu da ita ba, a sake ta. Sannan na biyu, sakin mace tana da ciki, shi ma in an yi shi akan ka'ida, amma kuma za a sha wahalar hidimomi. In gudun hidima ce ta sa ka sake ta, to yanzu hidiman ma sai ta fi tsada, domin tana ƙarƙashin ka za ta shayar maka da ɗa kyauta. Amma in ka sake ta, sai an zo an yi lissafi tsawon wata 24 da yaro zai yana shan nonanta a nawa, kowane wata nawa, har a gama waɗannan shayarwa, sannan a zo da reno da tarbiyya, ka ɗauki nauyi. Kaga in kayi ne don ka gudu, to kaga baka gudun ba. To saki guda huɗu na bida'a kuma, na farko, mutum ya saki mace tana cikin jinin al'ada, tana tsakar jinin al'ada ba a sakin mace. Duk wanda ya saki mace tana tsakar jinin al'ada ya saɓawa Allah, ya saɓawa Annabi, ya saɓawa musulunci. Na biyu, ba a sakin mace bayan ta yi tsarki an sadu da ita. Bayan ta yi tsarkin jinin al'ada ɗinnan, ta yi wanka, maimakon ka sake ta kuma sai ka sadu da ita, kuma sai ka ce ka sake ta. To wannan wato ka karya doka Ta Allah, ka karya doka ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka karya doka ta musulunci, ba kai saki akan ka'ida ba. Na uku, ka ce wa mace na sake ki saki uku, ko na sake ki saki biyu, ko na sake ki, na sake ki, na sake ki. Idan mutum ya haka ya saba wa Allah, domin saki ƙwaya ɗaya ta ake yi. In ba a daidaita ba sai ai na biyu, in ba a daidaita ba ai na uku, amma ba ukun ake curewa gaba ɗaya ai ba, ko a cure guda biyu ai ba. In kai haka ka saba wa Allah da kai saki uku gaba ɗaya a lokaci guda. Sannan na huɗu shine ka saki mace tana cikin jini na haihuwa, ta haihu tana jinin biki, a cikin lokacin tana jinin bikin nan sai ka ce na sake ki. To wannan ka saba wa Allah, ka saba annabi, ka saba musulunci. Wannan guda hudun: sakin mace tana tsakar jinin al'ada, sakinta tana cikin jinin biki, sakinta bayan ta yi tsarki an sadu da ita, sakinta wato a lokacin da aka mata saki uku a haɗe ko saki biyu a haɗe. Waɗannan guda hudun su ake kira sakin bida'a. Mai yin su ya saba ka'ida don bai bi ka'ida ba. Na farko, wacce kai wa saki uku a kalma ɗaya, kaga ka toshe ƙofar sulhu, ka toshe ƙofar daidaitawa, ka damar da Allah ya baka ka bi daki daki, ka dunkule ta, ka jefa ta gaba ɗaya, kaga an shiga matsala. Sannan wanda ya saki matarsa tana tsakar jinin al'ada, wannan jinin da take ba za ta lissafa shi a cikin idda ba. Kaga ka sa ta tayi jini huɗu. Wannan jini huɗu da ta yi, kaga ka zalunce ta da ka ƙara mata tsawon lokaci, maimakon ta yi jini uku ta yi huɗu. Domin wannan da take yi ɗin ka sake ta a ciki ba za ta ce jini ɗaya ba ta yi biyu a gaba ba, dole sai ta yi guda uku a gaba. Ga wani tana yi, ga kuma uku da za ta yi a gaba. Wannan tsawaita mata lokacin da kai shine alhaki da ka ɗauka. Sannan mace tana jinin haihuwa, in ka sake ta ba za ta yi idda ba sai tana jinin haihuwan nan, kuma kaga ga shayarwa, za ta zo ta yi shayarwa. Wata kuma in tana shayarwa ba ta yin jinin al'ada, za ka sai ta shekara 2 ta gama shayarwa, sannan jini ya zo sau uku. Saboda haka ka ɓata mata lokaci, ka tsawaita mata lokaci. Kenan sakin bid'a yana koma imma zuwa ga adadi wa imma zuwa ga lokaci. Yin saki a lokacin da bai kamata ba, ko yin saki akan adadin da shari'a wato bata aminta ba. Sannan akwai sakin da ake ganin shi ba shi da alaka da sunna ko bid'a, saboda wacce ake sakin ba ta jinin kwata-kwata, ko jinin ya ɗauke kwata-kwata. Misali, mutum ya auri yarinyar da bata fara jini ba, ko ya auri yarinyar da tsohuwar da ta gama jinin, ko ya auri wacce ta samu larura jinin ya ɗauke, ko kuma ya auri wacce ba ta yin jini a rayuwarta kwata-kwata, ana samun su 'yan kaɗan. To waɗannan tunda ba magana jini, kaga da watanni suke yin idda, saboda haka sakin su ba a alakanta shi da sunna ko bid'a in dai ba saki uku aka yi a lokaci guda ba. Saboda haka wannan su ne abin da ake kira sakin bid'a guda huɗu, da sakin sunna guda biyu, da kuma sakin da ba a siffanta shi da bid'a ko sunna guda huɗu. In ka haɗa su ya zama dangogin saki a cikin babin sunnar saki da bid'a saki, ko sakin bid'a da sakin sunna, ya zama saki kenan guda wato 10. Kuma an san an ce bid'a shine abin da ya sabawa shari'a, in an ce sunna abin da ya dace da shari'a a maganganunka ko a ayyukanka ko a tabbatarwarka, a ce annabi ya yi ko ya ce a yi ko an yi a gabansa ya tabbatar, ko ya shafi aƙida ko ya shafi ibada ko ya shafi mu'amala ko ya shafi akhlaq, ya dace da koyarwa annabi, shi ake kira sunna. In an ce bid'a abin da ya sabawa Allah ya sabawa annabi, kuma an nufi ibada da kusanci da Allah da shi, to wannan shi ake kira bid'a. Da haka kenan siffanta saki da bid'a da siffanta shi da sunna a magabata suka fara. Don haka mutum in zai saki sai ya kiyaye. Kuma mafi yawan sakin da ake yi a ƙasar nan tamu na bid'a ne. Zaka ji mutum ya saki matarsa tana tsakar jinin al'ada, ko ya sake ta tana tsakar jinin haihuwa, ko ya sake ta tana ta yi tsarki, ya yi mu'amala aure da ita ya ce ya sake ta, ko kuma ya sake ta saki uku. A zo kuma a ita tambaya, malam to na saki matata saki uku, ya zan yi? To kun ga wannan da ba kai ukun ba ma, da ba za a zo ana neman mafita ba, da kawai sai a ban ma a mayan maka da matarka, tun da ɗaya ana mai da mace, biyu ma ana mai da mace, na uku shine ba dama mace ta koma har sai ta auri wani mijin. To kaga wannan dama da Allah ya baka ka karya ta, da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Kaga nisa'ul idda shine a saki mace lokacin da za ta fuskanci iddata, shine an sake ta a cikin tsarki wanda kuma ba a yi mu'amala aure da ita ba.
Wannan shine a taƙaice abin da ake kira sakin sunna da sakin bid'a. Muna fata Allah ta'ala ya kare mu daga fada cikin bid'a a maganganunmu da ayyukanmu da aƙidanmu da mu'amalanmu da dukkan rayuwarmu baki ɗaya, kuma ya sa mu bi sunna a rayuwarmu a zahiri da baɗini, da maganganunmu da ayyukanmu da aƙidanmu da ibadanmu da mu'amalanmu da halayenmu. Allah ya sa duk su dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.